Kowane lokaci akwai irin abin da ke tasowa ya ɗauke hankalin mutane. Kada mu shagaltu da season ɗin abin da ake nuna mana kaman fim. In an gama wannan, yanzu ana so a mantar da mu maganan shugaban ƙasar Amerika, sai kuma ga kuma shi kuma Wike ya zo da nashi shi kuma sabon faifan, yanzu shi ake ta nunawa, kafin shi ma ya ƙare wani ya fito. To kar ka manta da me aka halice ka don shi, kar ka manta. Duniya a irin wannan hayaniyan ta zo, kuma irin wannan hayaniyan za ta ƙare. Ana cikin hayaniyan Allah zai ɗauke wani ya koma da shi zuwa gare shi, kuma a haifowa ne shi kuma ya shigo cikin duniyan a matsayin sabo. To kada ya zama kullum firanka kawai me ake ciki a siyasar duniya, kai ka mance mu'amalarka da Ubangijinka wanda shine asalin wajibinka. Don haka nan mu kula da kanmu, ka tuna cewa Allah ta'ala da ya halice ka, ya halice ka dan ka bautata mashi ne. Don haka kowa ya bibiyi tauhidin shi da tauhidin 'ya'yan shi, kowa ya bibiyi aƙidarsa da aƙidar 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ka bibiyi alwala'u wal bara, wa kake so wa kake ƙi. In an je lahira Allah zai yi hukunci, zai yi hisabi akan waɗanda kake so a zuciyanka, kuma Allah zai yi hisabi akan waɗanda kake ƙi a cikin zuciyanka. Wannan fitinan da ke yawo wai don a karya sunna, a gaggaraban ahalin sunna, ana ta taro tsakanin ƙungiyoyin ɓata da 'yan bidi'a da mushrikai da kiristoci da kafurai, wai don a haɗa ƙarfi a fuskanci sunna da duniyan ahalin sunna. Wallahi ba za su iya ba, wallahi tallahi ba za su iya ba. Kuma wannan ke ƙara nuna maka cewa kai ɗin nan kai ma Allah godiya, kana kan gaskiya. An yi irin wannan yunƙurin tun tale-tale, an yi irin shi, kuma za a ci gaba da yi. Alkufuru millatun wahida, kafirci ta hanya ɗaya ce, duk yadda suka rarrabu hanya ɗaya ce. Muna addu'a Allah ta'ala ya amshi rayuwar mu cikin imani, Allah ta'ala ya kashe mu cikin imani, Allah ya tada mu ranar tashin alkiyama cikin imani. In muka samu wannan arzikin to wallahi mun yi babban rabo, mun yi babban rabo. Idan ka sa goshinka a ƙasa kana sallah, kar ka manta da iyayenka, kar ka manta da 'ya'yanka, kar ka manta da kanka. Kuma babbar addu'a ita ce neman shirya. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Roƙi shirya, roƙi natsuwa, roƙi tabbatuwa akan ingantacciyar turba. Duk alamomin da ke nuna tashin alkiyama ga yanayin ina matsowa, duk ga yanan kuwa. 'Yan duniya sun yi nisa, 'yan siyasa ba ta ku suke ba, wallahi ba ta ku suke ba. Kowane lokaci akwai irin abin da ke tasowa ya ɗauke hankalin mutane. Kada mu shagaltu da season ɗin abin da ake nuna mana kaman fim. In an gama wannan, yanzu ana so a mantar da mu maganan shugaban ƙasar Amerika, sai kuma ga kuma shi kuma Wike ya zo da nashi shi kuma sabon faifan, yanzu shi ake ta nunawa, kafin shi ma ya ƙare wani ya fito. To kar ka manta da me aka halice ka don shi, kar ka manta. Duniya a irin wannan hayaniyan ta zo, kuma irin wannan hayaniyan za ta ƙare. Ana cikin hayaniyan Allah zai ɗauke wani ya koma da shi zuwa gare shi, kuma a haifowa ne shi kuma ya shigo cikin duniyan a matsayin sabo. To kada ya zama kullum firanka kawai me ake ciki a siyasar duniya, kai ka mance mu'amalarka da Ubangijinka wanda shine asalin wajibinka. Don haka nan mu kula da kanmu, ka tuna cewa Allah ta'ala da ya halice ka, ya halice ka dan ka bautata mashi ne.
Don haka kowa ya bibiyi tauhidin shi da tauhidin 'ya'yan shi, kowa ya bibiyi aƙidarsa da aƙidar 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ka bibiyi alwala'u wal bara, wa kake so, wa kake ƙi. In an je lahira Allah zai yi hukunci, zai yi hisabi akan waɗanda kake so a zuciyanka, kuma Allah zai yi hisabi akan waɗanda kake ƙi a cikin zuciyanka. Wannan fitinan da ke yawo wai don a karya sunna, a gaggaraban ahalin sunna, ana ta taro tsakanin ƙungiyoyin ɓata da 'yan bidi'a da mushrikai da kiristoci da kafirai, wai don a haɗa ƙarfi a fuskanci sunna da duniyan ahalin sunna. Wallahi ba za su iya ba, wallahi tallahi ba za su iya ba. Kuma wannan ke ƙara nuna maka cewa kai ɗin nan kai ma Allah godiya, kana kan gaskiya. An yi irin wannan yunƙurin tun tale-tale, an yi irin shi, kuma za a ci gaba da yi. Alkufuru millatun wahida, kafirci ta hanya ɗaya ce, duk yadda suka rarrabu hanya ɗaya ce. Muna addu'a Allah ta'ala ya amshi rayuwar mu cikin imani, Allah ta'ala ya kashe mu cikin imani, Allah ya tada mu ranar tashin alkiyama cikin imani. In muka samu wannan arzikin to wallahi mun yi babban rabo, mun yi babban rabo. Idan ka sa goshinka a ƙasa kana sallah, kar ka manta da iyayenka, kar ka manta da 'ya'yanka, kar ka manta da kanka. Kuma babbar addu'a ita ce neman shari'a. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Roƙi shari'a, roƙi natsuwa, roƙi tabbatuwa akan ingantacciyar turba. Duk alamomin da ke nuna tashin alkiyama ga yanayin ina matsowa, duk ga yanan kuwa. 'Yan duniya sun yi nisa, 'yan siyasa ba ta ku suke ba, wallahi ba ta ku suke ba.
Sunana Mejo Muhammadu Bashir Shu'aibu Gama, mai ritaya MNI.
Wani abu da ya taso na batun Amerika a kan wannan, ne za ƙarin haske za ka yi kuma me ya kamata?
Ai ba wani ƙarin haske, fitowa mu ma za mu yi mu ba su ansa daidai yadda suka fito.
Me kenan?
Yawwa, sun fito mana ai a kasan maganar diplomacy, jakadanci. Ai kai min ne in maka, cuɗanni ne in cuɗe ka. Ka gane ai. Saboda haka nan ba wani lako-lako kamar da na ga fada shugaban ƙasa na ƙasar nan tana yi. Sam bai kamata ba. Mu ma mu fito mu faɗi mu ce ƙarya ne, duk inda suka samu daga tushe suka samu tushen makaryata ne. Labarin ƙarya ne, ba abu da ke faruwa ba. Kuma a tada delegation mai ƙarfi daga nan ya tafi Amerika, ba wurin shi Trump za mu je ko shugaban ƙasa ba. Mu je wurin wanda suke turo 'yan leƙen asiri su zo ƙasar nan, su ne CIA. Suna da liaison office, a tambaye su ina ne source ɗinsu, mu kuma mu zo jami'an mu su ba da facts and figures, ina ne suka sani ai suka samu lamba an kashe an kona coci 184, ina ne suka samu ƙididdigan kashe yawan mutanen da aka ce wai Kirista da aka ce an yi, an rubuta musa goshin su, su Christian ne ko wani abu. Yaya waye sani ma ko su ne ma suke turo irin wayannan mutane su je inda Christian din suke su yi ɓanna dan dai a samu su ce sun samu hujja. Ka tuna America suna fushi da Najeriya na rashin ba su dama su zo su sassa su a nan ƙasa. So duk wani abu yana iya faruwa. Saboda haka mu ba Allah sauke su yan siyasa su suka san da za su da su, amma inda ni ina position zan ce mu ba su ansa yadda daidai. Shi ba Allah ba ne, bai da yadda zai yi tantance in ya zo ko da bom ne ya jeho bom, yadda zai iya tsame musulmi, ya tsame Kirista daban, musulmi daban.
Akwai wani dangantaka mai tsami ne tsakanin shi shugaban ƙasar Amurka da Najeriya?
Saboda haka mu ba Wannan ban sani ba, sai dai ni na san suna son wani abu a Najeriya ɗin nan kuma mun hana su. Shine su zo su baje kolin su tunda an kore su daga Niger da waɗansu ƙasashe, su zo su samu Najeriya suna da kusa da Niger ɗin, kuma duk abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa namu masu amfani wanda yake ba su iya samu a waɗansu wurare sai nan ɗin, gashi nan sun gani, musamman nan arewa, su zo su kwashe mana, kuma suna matsawa su kawo mana ɗabi'unsu wanda yake muna ta ƙoƙari mu gudu daga gare shi.
Yanzu da wani za a ji Najeriya tana fama da ƙalubalen tsaronta, sannan kuma ga batun wannan zargi na Amerika.
Ba ruwanmu, duk jan hankali mu mance da nasu, su ba Allah ba ne su tsallako su keto teku su ce za su zo su je babba a Najeriya. Allah na tare, Allah na nan.
Kaddara in kaddara ta zo kuma shikenan, amma Allah yana nan yana ganin duk wani azzalumi bai bashi sa'a. Kila sun yi a waɗansu wurare sun ga suna cin sa'a, ban yi tsammani in su kan Najeriya za su ci sa'a ba. Sun gwagwada har yanzu gashi nan ba su ci sa'a ba.
To ya kake ganin irin wannan furuci zai taɓa dangantakan da ke tsakanin musulmai da kiristocin Najeriya?
Wayanda suke so, wayanda suka da dama suna ne su suke da hannu cikin irin wannan aikawa da irin wannan surutan ba. Ai akwai wadansu na wanda ke sun san gaskiya. Auratayya da ke tsakaninmu da su kuma fa, yayaye da ke ciki fa, su kuma menene komai da komai gashi ya fi filaza. Musamman ma mu da muka aiki sojoji, ga mu nan ba ruwanmu da irin wayannan abubuwan saboda unity na kasa ba ruwanmu. Waɗansu kawai za su zo su abu da wato ina son ga mu mutane, kun ga matsalan da aka dinga ganin ma Muslim Muslim ticket ɗin kenan. Wayannan mutane za su iya ɗaukar hujjar Muslim Muslim ticket su ce yes, abin da ake faɗa musu gaskiya ne, kuma ba haka ba ne.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.